يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda ya yi daidai da 25 ga watan shida, miladiyya tana 2025. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allah za mu dawo bakin darussanmu na ranar Laraba da muke gabatarwa sati-sati. To kamar yadda gabatarwa ya gabata cewa insha Allah yau za mu fara gabatar da goron sallah a wannan masallaci namu mai albarka na wannan kwaleji na College of Nursing da ke nan babban birnin Bauchi. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Abinda muka gabatar a baya wadda muka dace, Allah ya sa karɓaɓɓe ne ya zama kuma zai amfane mu ranar alkiyama. Wadda muka yi kure, Allah ya yafe mu ya musanya mana da mafi alkhairi. Abinda za mu ɗora, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma amfane mu ranar alkiyama. Kamar yadda aka sanar, taken darasinmu shine ka cika alkawarin Allah. Kowane ɗaya daga cikinmu akwai alkawari da yarjejeniya da ke tsakaninsa da Ubangiji. Wato yana daga cikin daɗin addini tunasarwa da yake cikin addini. Tuntuntuni da yake cikin addini. Yanzu ƙasarmu ciki take da dokokinta. Amma babu waɗansu da aka wakilta su dinga bi birni da ƙauye domin su dinga tunasar da mutane dokokin ƙasa. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id.
قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karantawa ne alqur'ani. Allah ya ce balarabe. Wa sarrafna fihi min alwa'idi. Allah ya ce muka yi ta maimaita narkon azaba da ƙalubale a cikinsa da ɗan adam zai fuskanta. Wa sarrafna fihi min alwa'idi. Idan aka yi maganan Fir'auna sai a dawo a sake maganan Fir'auna. Idan aka yi maganan Fir'auna sai a dawo a sake maganan Fir'auna. In aka yi maganan wuta a dawo a sake maganan wuta. In aka sake maganan kabari a dawo a sake maganan kabari. In an ce zalunci ba kyau a dawo a sake cewa zalunci ba kyau. Wa sarrafna fihi min alwa'idi. Allah ya ce muka yi bayani daki-daki a cikinsa, muka yi ta maimaita abun da zai biyo bayan rayuwa na narkon azaba. La'allahum yattaqun. Allah ya ce ko bayi da su kiyaye dokokin Allah. Aw yuhdisu lahum Zikiran, ko ya farar musu da wani tunani, wani wa'azi da zai amfane su. To wannan shine amfanin addini. Duk abin da aka ce ba kyau, sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa, sai ka ji abin na maimaituwa. In yau ka tsallake shi, gobe sai ka sake cin karo da shi. La'allahum yattaqun. Allah ya ce muna haka ne don bayi su zama masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Amma daga ran da aka ce al'amarin Allah ya zo maka, to wa'azi kuma ya ƙare. Yanzu kuma sai dai ka tarsa da abin da kai. Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninka da Ubangijinka. Mafi munin kuskure da za ka yi shine kwanakinka su ƙare, wannan alkawari, wannan yarjejeniya baka tsare shi ba. Yana daga cikin nadama da bawa zai yi, mafi munin nadama shine su haɗu da Allah bai cika wannan alkawari da ke tsakanin shi da Allah ba. Kuma rayuwa ce, Malam Muhammad, kai kaɗai ka buga ma kanka lissafi. Ma'anan hisabi ai lissafi. In an ce hisabi, sai na Umar yakan ce ku yi hisabi wa kanku kafin a zo a muku. Lissafi ne, abinda kake yi kai ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata, wato mafi nisan kwana da Allah ya ba ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekaru daga 60 zuwa 70, Annabi ya ce shine mafi nisan kwanan mutanen al'ummata, daga 60 zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, mafi kashin su ne da su tsallake shekara 70. Inda yanzu za a rufe kofofin masallacin nan, a ɗauki sunayenmu duka a ajiye, ‘yan kaɗan ne za ka samu sun haura shekara 70 a duniya. Ka je masallacinku a matsayin asamin, ka ƙirga mutum nawa ne a masallacin masu shekara 80. Ka ƙirga a ƙwaryar gidanku, familinku, ka ƙirga yanzu masu shekara 80 su nawa ne. Ok, idan ka tashi a masallacinku kaga duka ba ɗan shekara 80 yanzu bayan kun idar da sallah, to kai ne Allah zai barka sai bayan shekara 80 ɗin kai in an tashi a dinga ganin ka? Haka ne ko ba haka ba? So yanzu ka kalli duk taron mun nan, a ce nuna ɗan shekara 80 a cikin masallacin. To idan ka duba babu, a tunaninka yanzu kai ne da a barka kai 80 ɗin in an zo dubawan kai a ganka? To kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari yanka. So aiki kayi, ka gama lafiya, ka yi ritaya, ka koma ga Allah. Ka haura shekara 40, shekara 50, buga ma kanka lissafi saura shekara nawa. Abinda ya rage nan ka dukufa, akwai wani aiki a gabanka wadda in baka kiyaye shi ba, wallahi da ka yi nadama. Amma kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Ka buga ma kanka lissafi, ka buga ma kanka lissafi. Wannan ya kamata kama kanka faɗa. Yanzu akwai wani wanda zai sa ka a gaba ne ya ce kawo wayanka, daga yau kar ka sake danna waya. Kai da ka ji tsoron Allah, ka gyara kayanka. In ma baka gyara ba, ruwanka. Akwai wanda zai ce ma kar ka sake fita? Ai an wuce wannan matakin. Akwai wanda zai ce maka yanzu in ka fita in baka dawo ƙarfe kaza ba za a ma hukunci ne? Kai ne za ka ma kanka faɗa. So da kai za ka ma kanka hisabi. To abin da darasinmu zai yi magana a kai shine wannan alkawari da ke tsakaninmu da Allah. Wallahi kowa ya tsaya ya gyara, kowa ya tsaya ya gyara. Duk abin da ka san na da muhimmanci a rayuwarka, wallahi muhimmancinsa bai kai wannan ba. Ayoyi ne a cikin suratul Ra'adi, daga aya ta 19 har zuwa aya ta 25 insha Allah. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Allah ya ce yanzu wanda yake da sani, yake da ilimi, ya fahimta annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abu da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya. Wannan alkur'ani ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, baka da kokonto, baka da shakka. Allah ya ce kaman huwa a'ama. Allah ya ce to zai yi daidai da makaho? Makaho shine wanda bai yi imani ba. Makaho shine wanda bai yarda da abin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayinsa ba. Makaho shine wanda ya yarda amma bai yi aiki da shi. A karatunmu na shekaran jiya, wato ka duba dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka kalli damar. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani maganan Allah. Alaƙa da Alƙur'ani alaƙa da Allah. Allah sai baka dama, ya ce ya bar maka kayi alaƙa da Alƙur'ani. Akwai wata alfarma a duniya da kake da ita da za ka samu wannan damar in ba rahamar Allah ba? Allah fa mahalicci, Ubangijin da ya halicce mu, wadda ke saukar da ruwan sama, wadda zai tashi alkiyama ya yi hisabi, ya buɗe maka wata ƙofa da za ka dinga alaƙa da shi. Idan alfarma ce, ta ina kake da hanyar alaƙa da Allah? Wannan fa alƙur'anin ba tafinta ba ne, maganan Allah ne. Maganan Allah ne, ka karanta ka ji, maganan Allah ne. Dokar da ka ji an ce a yi ko a bari, Allah ne ya yi dokar. Shi ya ce a yi ko ya ce a bari. Kawai a ce kana da alaƙa kai tsaye da maganar Ubangijinka, ai Allah ya nuna maka jin kai. To wani bai yi imani ba, wani bai gaskata ba, wani ya gaskata bai yi aiki da shi ba. Allah sai ya kira shi makaho. Ba makanta, ba makanta mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kaman ƙaryata Alƙur'ani, kaman ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba makanta mafi muni kamar wannan makanta. Allah ya tsare. E wani shi bai yadda ma da Allah ba, bai yadda ma da Allah ba, bai yadda ma akwai Allah. Akwai makantar da ta wuce wannan? Akwai makantar da ta wuce wannan? A wani gu Allah ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, haka kawai kuka bubbullo, haka kawai ba wanda ya halicce ku, haka kawai. Allah ya ce hankali mai kyau yayi lissafi. Am humul khaliqun. Allah ya ce ko ku kuke halittan junanku, ko ku kuka halicci kanku, ko kuma haka kawai kowa ya fito. Yanzu hankali ya kama wannan? Ka zauna kai nazari yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ka duba dirinka da abin da ka san ka sani, a ce ba wanda ya shirya ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci maza, ya halicci mata, yadda alaƙa take shiga tsakaninsu a samu hayayyafa, kuma a ce halittar maza da mata ba shirya shi aka yi ba. A ce kawai haka kawai, neco ne kawai haka kawai. Kawai a ce haka kawai abin ya faru. Lokacin da za a yi mazan ba wai an san da mata ba ne, matan an yi su ne kawai, mazan ma an yi su ne kawai, sai aka zo aka haɗu. Hankali zai kama? Idan ba ruwan da za a sha kowa zai halaka. To nicin kawai sai samar da ruwan. Ruwan fa kawai ya samu ne, ba wai an yi shi don ku ba ne. A kawai ya samu ne, kawai sai aka yi kicibis, ku kuma in ba shi ba da ku rayu ba. Hankali zai kama? Banda makaho akwai wanda zai wannan tunani? Saboda ka waɗannan 'ya'yan itatuwa ba wai fa don ku aka yi ba.
A nature ne kawai haka kawai suka samu. So da suka samu ku kuma sai aka dace suna ƙara muku lafiya, kuna ci a matsayin abinci. Yanzu wannan lissafin, Malam Muhammad, zai yiwu? Shine Allah ce am kuliku min gairi shay'in. Haka kawai abubuwan suka faru? Ai ba zai yiwu ba. To wadda bai yi imani ba, wadda bai gaskata ba, Allah ya ce makaho ne. Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Yanzu wadda yake da sani cewa abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya da gaskiya, kaman huwa a'ama, Allah ya ce to yayi daidai da wadda yake makaho? Allah sai ya ce innama adatu hasrin ko innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar wadda suke wa astuwa ma'abota hankula. Ai ka ji ko? Ma'abota hankula. Wadda ke da hankali shine wa'azi yake amfanarsa. Wadda ke da hankali shine za a karanta ayar Allah ya fahimci saƙon da yake cikinta. A wani gucewa ma Allah yake wa ma yazakkaru illa ulul albab.
إلا أولو الألباب.
Wa ma yadhakkaru, Allah ya ce ba mai wa'astuwa a mai wa'azi, wa'azin ya amfane shi, illa ulul albab. Allah ce sai ma abota hankula. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
كتاب ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mubarakun, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi, Allah ce don bayi su yi tadabburi na ayoyinsa. Ka zauna ka kalli alkur'ani, ka ji maganganun alkur'ani, ka san ko gayyar mala'iku ba su isa su yi wannan maganan ba. Liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi, su lura da saƙonni, ma'anoni na alkur'ani. Allah sai ce waliyatadhakkara ulul albab, kuma don masu hankula su wa'astu da shi. Saboda haka maganan alkur'ani da sunna magana ne na masu hankali, wadda ke iya fahimta shine wadda ya mallaki hankalinsa. To wani alkur'ani ya yarda maganan Allah ne, ya yarda maganan Allah ne. Idan zai zauna ya karanta alkur'anin ko ya saurari alkur'anin tare da ya san maganan Allah ne, ba zai ɗebe mishi kewa ba sai waƙa. E wakan wani ɗan fim zai ɗebe mai kewa, amma maganar Allah ba za ta ɗebe mai kewa ba. Kuma da gaske da gaske shi haka yake, haka yake, haka ne. Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce masu hankali, masu hankali, masu hankali, Allah ce su ne suke wa astuwa. Wani yadda kake zaunan nan ba zai samu natsuwa ba, ba zai samu natsuwa ba sai ya sha sigari. Amma haka ne ko ba haka ba? To wannan hankali ne? Wani ba zai samu natsuwa ba sai ya sheƙi koken ɗinsa, wani sai ya sha wiwinsa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To wannan aikin hankali ne? Ba aikin hankali ba ne. Saboda haka ba don mutum ya karya hula ta yi kyau, ya wanke motarsa ta yi kyau, ya sa agogo da zobe mai kyau, shi yake nuna mai hankali ba. Jama'a mun fahimta? To Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa, Allah ce su ne ma'abota hankula. To yanzu abin da Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda yake da sani, yake da ilimin abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba zai yi ɗaya da makaho ba. Makaho shine wanda bai yarda ba, makaho shine wanda bai yi imani ba, makaho shine wanda bai yi aiki da alkur'ani da sunna ba. Allah sai ya keɓance ya ce innama yatadhakkaru ulul albab, iyaka masu hankali ke wa'astuwa da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To yanzu Allah zai lissafa mana su waye masu hankalin, don kai maka gane kana da hankali ko baka da hankali. To sai Allah ya ce
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Na ɗaya Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alkawarin. Kun ji abu na farko? To dukkan mu tsakanin mu da Ubangijinmu akwai alkawari da yarjejeniya. Wannan abun yana zuwa, zai zo maka in ba yau ba gobe, idan ba gobe ba jibi, amma zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. To duk abin da aka ce zai zo kuma da gaske zai zo, kuma ka yarda zai zo, kuma abin nan matsala ne, don Allah ya kamata ka shirya mishi ko bai kamata ba? Yanzu gashi nan muna zuwa, yaran kwalejin nan suna dab da fara jarrabawa. Duk wanda suka zo mana in an zo karatu a samu addu'a za mu fara jarrabawa. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wani zai fara karatu tun ƙarfe 10 yana zaune a kan kafansa, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, idonsa biyu. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wadda suna da jarrabawa a satin nan, sannan ka je ka same shi a filin ƙwallo da daddare a kulob yana hira, yana da hankali? Jama'a mun fahimta? To abin da yake tafe, abin da yake tafe, ka san ba makawa wannan abun yana tafe. Wallahi ba abun da Allah ya yawaita rantsuwa cewa wannan abun yana nan kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da ka isa. Da isa ko ba da isa ba? Da isa. Ko wani mai daraja da kima ne a gunka yayi wannan rantsuwar, da ka gaskata maganarsa balle Ubangijinka. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya a cikinku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta tsakaninsu. In laifi kake yi ka mutu akan laifin baka tuba ba, Allah da kansa zai tambaye ka, wane me yasa na hana ka baka bari ba, sai ka ba da amsa. Ba wadda zai tsaya a tsakani. Annabi ya ce ba mutum ɗaya, ba mutum ɗaya a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye ba ɗan tafinta. Duk abun da zai tambaye ka da ka ji ka fahimta, kai kuma ka ba da amsa. Shine ma'anansa na furgulakum ayyuha thaqala. Yana zuwa. Wannan alkawari da yarjejeniya wallahi shine kaɗaita Allah da bauta. Shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka ya ajiye ka a bayan ƙasa shine ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Kai bawan Allah ne. Dalilin da ya sa ya halicce ka don ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, ay illa liwahidun. Allah ce sai don su kadaita ne da bauta. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. In ciyarwa ne, ni ne mai ciyarwa. In azurtawa ne, ni ne mai azurtawa. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ya ce abin da na halicce su don shi, Allah ce su kaɗaita ni da bauta. Jama'a kuna ji? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan alƙawari da yarjejeniya, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya fito da zuriya tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam tun daga tsatson iyaye da kakanni. Allah ya baje kolin su ya kulla wannan alkawari da su. Wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Lokacin da Allah ya fito da tsatson annabi Adam, zurriyarsa daga tsatsonsu, Allah ya ce tun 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 duka aka baje kolin duk wadda Allah zai halicce shi a zurriyar annabi Adam har tashin kiyama, sai da aka fidda shi a wannan ganawar. Wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya fitar da tsatson Annabi Adamu daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku abin bautanku ba, ba ni da ku kadaita da bauta ba? Qalu bala shahidna. Duka suka ce Allah mun shaida, mun ɗauki wannan alkawari. Abdullahi dan Abbas ya ce ba kuma gungun 'ya'yan Annabi Adamu Allah ya magana da su suka amsa gaba ɗaya ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya kowa ya ma Allah alkawari. Na yi alkawari ma Allah, zan bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. ‘Ya'yana sun yi alkawari ma Allah, za su bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari wa Allah, iyayenka sun yi alkawari ma Allah, matanka sun yi alkawari wa Allah, kowa ya yi alkawari ma Allah. Sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na sanya ku ku zan masu shaida akan wannan alkawari da muka yi da ku, don kan ranar alkiyama ku ce mun kun rabkana ko kun manta. Allah ce kar wani ya zo ya ce mun ya manta. An taqulu yawmal qiyamati, karfa ranar alkiyama mu haɗu da ku in ji Allah, ku ce inna kunna an haza gafilin. Allah ai mun rabkana da wannan yarjejeniya. To dalilin da yasa duk al'ummar da Allah ya tada ita a bayan ƙasa sai ya tada manzo, manzon ya zo ya tunasar da ita akwai fa alkawari tsakaninku da Allah akan da ku kaɗaita shi da bauta. Shi yasa duk annabin da ya zo furucinsa na farko, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah ba ku da abin bauta da gaskiya in ba Allah. Au taqulu, Allah ce kar mu haɗu da ku ranar alkiyama ko kuma ku ce innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. Kar ku ce ai kun tashi ne kun samu iyayenku mushrikai ne suna shirka, ku kuma zurriyarsu ne ƴaƴansu, abin da kuka tashi a gida ne kuka samu. Allah ce kar fa wani ya zo ya gaya mun haka. Kaga kenan Allah ya ja kunnin ka, kar ka bi wani akan bata, kar ka zo ka ce mishi babanka ne, Kar ka zo ka ce mishi a gidanku ne, kar ka zo ka ce mishi mai gidanka ne. Wannan shine mafi girman alkawari da yarjejeniya jama'a da ke tsakaninmu da Ubangiji. In ana maganan addini, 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 wannan shine lamba ɗaya. In ana maganan musulunci, in dai musulunci ne, to wannan shine karatu lamba ɗaya. La ilaha illallah. Jama'a mun fahimta? Na biyunsa Muhammadun Rasulullah. In mutum ya yarda da waɗannan ya furta, ya zama musulmi. Dama musuluncin kenan. Wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum.
والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم كنتم مؤمنين.
Ku nema mun tishin. Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku? Ma'ana me ya same ku? Me damuwarku? La tu'minuna billahi, da ba za ku yi imani da Allah ba. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku don ku yi imani da Ubangijinku. Allah ce to me matsala? Me yasa ba za ku yi imanin ba? Ga manzonku na kiran ku zuwa ga imani. Sai ya ce wa qad akaza mithaqakum, kuma ya riga ya riƙe alƙawarinku, ya yi yarjejeniya da ku. In kuntum mu'minin, to in dai ku masu imani ne, Allah ce to ku yi imani ku kadaita Allah da bauta. Wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku ba za ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kiran ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akadha mithaqakum, kuma Allah ya riga ya riki alkawari da ku. Allah ce to me zai hana ku yi imani don ku cika wannan alkawarin? Jama'a, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, wallahi in baka tsare kadaita Allah da bauta ba, to baka tsare komai ba. Wallahi baka tsare komai ba. Duk abin da ka sani bauta don ita Allah ya halicce ka, ka bauta mishi, kuma bautar shi kadai, bayi so ka yi tarayya da shi cikin kowane nau'in bauta, ka haɗa shi da wani a ciki. Idan kai haka ka sallami wannan layin, to duk abin da za ka je gaban Allah, Allah zai iya maka rangwame da shi. Duk abin da za ka je gaban Allah da shi, Allah zai iya maka rangwame. Amma in wannan bai samu ba, wallahi ka samu matsala ta har abada. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki miƙati tun kafin a cin maka, amma da a cin maka ko ka gyara ko baka gyara. Shi yasa ba wadda zai maka wasa da addini kamar wadda zai shigo maka da shirka, haɗa wani da Allah a cikin bauta. Wato in kana so ka gane matsalar haɗa Allah da wani Allah a cikin bauta, ka kalli ayoyin da suka zo akan shirka. Wato malam, ka dubi Allah yadda ka san Allah, rahamar Allah, ka dubi kanka, ka dubi jin kai na Allah da ke tattare da kai. Wannan wadda za ka iya gani da wadda ba za ka iya gani ba. Allah shine Ar-Rahmanur Rahim. Amma a ce ga wani laifi, wannan laifin duk wanda ya mutu yana yi fir, Allah ya ce ba zai yafe ba. Ai ka san abun ba ƙarami ba ne. Bawa na Allah ya yi laifin a matsayinsa na Ubangijinsa ya ce kuma ba zai yafe ba, ka san fa wannan ba ƙaramin rigima ba ce. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
إن أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ba san ba ne. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara idan aka yi tarayya da shi. Idan mutum ya tsayu akan shirka da Allah, ya mutu yana tarayya, ba afuwa ba afuwa, ba yafiya ba yafiya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya ma Allah, faqad iftara ithman azima. Allah ce ya ɗauko babban bala'i. A wata aya ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ce ya bata batan da baya jin kira. Amma ko shirka mutum yayi ya tuba, ko bokanci yayi ya tuba, Allah zai mai afuwa don ya gyara ya dawo ya kadaita Allah da bauta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billah. Allah ya ce duk wanda yayi shirka ma Allah ya mutu akan hada Allah da wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce Allah ya haramta mai shiga aljanna. Baba ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa malil zalimin min ansar, ai wa malil mushrikin min ansar. Allah ce kuma wadda suka yi zalunci na shirka tarayya ma Allah ba su da mataimakin da zai taimake su. Babu wani mataimaki da zai taimake su. Wannan shine abu na farko cikin alkawarin Allah. Jama'a mun fahimta? Idan mutum yayi tarayya ma Allah, Allah baya mishi afuwa. Wata aya a suratul Hajj ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama, na'am.
لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bi, suna masu kaucewa barna da shirka, suna masu tsayuwa a tafarkin Allah. Ghayra mushrikina bihi, ba sa masu tarayya ma Allah. Allah sai ce wa man yushrik billahi, duk wanda yayi shirka ma Allah, fa ka'annama kharra minas sama'i. Allah ya ce kamar mutum ne da ya sukuto daga sama. Yana rikitowa, fataktafuhu tairu, sai tsuntsu sai ya je ya cafe shi a sama, ya galgala shi. Auta hawi bihin rihu, ko iska ta kada shi ta jefar da shi fi makanin sahiq, a can wani waje mai nisa. Yadda mutum zai subuto, ka kaddara daga jirgin sama kafin ya iso ƙasa a samu tsuntsaye su je su cafe shi, suna cin namansa, suna ya galgala shi. Allah ce duk wanda kaga ya shirka, abin da ya ma kansa kenan. Ya lalata kansa, ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata makomarsa. Yana daga cikin abin da wato in ka kalli shirka da matsalarta, tarayya ma Allah. Malam, duk wanda ka ji na sambatu akan wani Allah ko haɗa Allah da wani Allah, wato ya kamata hankalinka ya tashi. Saboda ba ƙaramar musifa ba ce. Wallahi malam, duk rahamar Allah in ka shiga babin shirka, wallahi ba ruwansa da kai. Ba ruwansa da kai. Annabawansa, manzanninsa, Allah ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi.
وتلك آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك عليم.
Ina sauran suke? A mun a nan kawai.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا
Kuna ji ko? Ka ji sunayen wa'annan manzanni.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون
Duk kuna ji ba?
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل
Duk kuna jin sunayen su ko? Wa Isma'ila
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
wa min aba'ihim
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi.
يهدي به من يشاء من عباده.
Sai ce walau ashraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka waɗannan manzannin Allah ce wallahi da sun yi shirka da duk ba ruwana da su. Ka dubi girman abun. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimin alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu. Ba farkon manzo ba kenan? Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min salihin. Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Sai ce wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim, an hada da ƴaƴansu da iyayensu. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau asharaku, duk wannan tawagar da Allah ya ambata, Allah ce da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk aikin da suka yi, kaga dai annabi Nuhu kusan shekara 1000 yayi wa'azi zalla. Allah ce duk abin da suka yi, Allah ce da na lalata shi bana so. Maganar shirka karamar magana ce? To ga sunan a social media ta ko ta ina zaka ji wani in ana faɗan falalansa ma sai kaga kaman wani sa'an Allah Allah. Haka ne. Wani zaka ji ana bayanin Allah zai iya umarni a ce wane ya ce a warware. Akwai wadda nake ji ɗazu ana faɗan wani daga cikin falalan wani waliyin, wai an ɗauki ran almajirinsa ne. Shi ne ya kira mala'ikan mutuwa yake ce mishi me yasa aka ɗauka, ya ce Allah ne ya kuri ce dukka bar wannan na sani, me yasa bani da haƙƙi ne akan sa? To wai yanzu wannan wadda yake faɗan wannan magana ko kuma wadda ya yadda da wannan maganan akwai sauran musulunci tattare da shi? Aka ce mishi fa a'a, Allah ne fa ya aiko ni ya ce dukka bar wannan maganan, ni ba ni da haƙƙi ne. To in kana da haƙƙin ma Allah ai ya san kana da haƙƙin, ya ce in ɗauke shi, ya ce duk a bar wannan maganan. Dan me da a ɗauke shi? Ba ja in ja da Allah yake yi ba. To wannan kuma wai addini ne mai yi kuma masoyin annabi ne. Jama'a mun fahimta? Yanzu wannan ya sa ma Allah kishiya ko bai sa mishi ba? Ya sa ma Allah kishiya. Ya sa ma Allah kishiya. Duk abu idan ya shafi haɗa Allah, matsayin Allah, kimar Allah da wani, wallahi ba karamar fitina bace. Babu masifa wallahi mafi girma kaga ana shigar da wani hurumin Allah, ko da kuma annabin Allah ne, ko da kuma manzo ne na Allah, hurumin Allah shigar da shi wala ba karamar musifa bace. Ba karamar musifa bace. Duka ya ce musu walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi wa annabawa da manzannin da suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ce inda za ka yi shirka, ai manzon Allah ba zai shirka ba. To ka kaddara saboda babbar magana ne sai aka faro da wanda yafi kowa daraja. La yahbatanna amaluka, Allah ce inda za ka yi shirka duk aikin da kai da ya ɓaci. Akwai wanda yayi wani aiki irin na manzon Allah?
Ba za a samu babu shi.
Ba a yi ba, kuma ba da a yi ba. Wato ka dubi girman yadda Allah ke magana idan matsala ta shafi shirka. Allah sa'an wani ne? Lokacin da mutanen Makka suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu abubuwa cewa su ba da su yi imani ba sai ya musu kaza, sai ya musu kaza. Wa qalu lan nu'mina.
لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Na'am.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Na'am.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان
Kun ji, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasul.
رسولا.
Wa qalu, suka ce mishi, lan nu'mina laka, ba za mu taba gaskata ka ba, hatta tafjura lana min al-ardi yambu'a, har sai ka bubbugar mana idan dunan ruwa daga ƙasa. Mu mutanen Makka muna da matsalar ruwa saboda muna rayuwa a cikin duwatsu. Idan kana so mu yarda kai manzon Allah ne, mu gaskata ka mu bi ka, hatta tafjura lana min al-ardi yambu'a, har sai ka bubbugar mana da idon ruwa daga ƙasa. Kun ji ɗaya? Aw yakuna laka, aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Tunda kuma mun ga kana yawon kasuwa, kai ma kana neman abinci, to ya kasance akwai wata gona gare ka, wata gona ta kasance gare ka naka na dabinai da inabi, fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira, ka dinga bubbugar da ruwa a ciki ba sai an mata bayi ba. Idan wannan ba zai yi ba, au tuskita sama'a kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka ballo wani yankin sama ya faɗo ya danne mu. Kun ji zaɓin farko? Ba suka ce ba za su yi imani ba sai ya bubbugar da ruwa a garin Makka ta ko ta ina. Saboda haka nan bakin masallacin a samu wani gu ruwa na bulbula, ƙofar gidan wancan yana bulbula, bakin shagon wancan yana bulbula. Suka ce in ba za ka iya wannan ba to ka zan mai kuɗi. Aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin, ya zam kana da wata gona na inabi da dabinai, fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Allah ya ce kuma ya zam kana bubbugar da ruwa a cikin wannan gona. Idan wannan na biyun ba zai yiwu ba, aw tuskita samaa kama za'amta alaina kisafan, kamar yadda kariya za a iya ballo sama a kanmu, to ka yanko saman ta faɗo ta danne mu. Idan wannan na ukun ba zai yiwu ba, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, to ka je ka zo da kai da Allah da mala'iku a fili. Allah ya zo da kansa ya gaya mana kai manzon Allah ne. Mala'iku su zam shaidu. Idan Allah ya ce ni ne na aiko shi zuwa gare ku, mala'iku in mala'iku suka ce Allah ne ya aiko shi, Allah ya ce eh ni na aiko shi. Suka ce sai an yi haka mu yadda. Idan wannan ba zai yiwu ba, au yakuna laka baitun min zukrufin, to ya zam kana da wani gida na gwal. Bai kamata a ce a wannan gidan kake kwana ba. Ya zam an samu arziki da wadata. Autar kafin sama. Idan kuma wannan ba zai yiwu ba, to ka haura sama. Tunda ka ce wahayin daga sama yake zuwa, to a zuro maka lada muna gani, ka bi ɗaya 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 ka shiga sama. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu yarda da shiganka ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da littafi kowa wadda za mu karanta mu gane saƙon. Shine ma'anan bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta sufan munashshara. Ni a kawo min littafi na, an ramba a kawo mishi nashi. Ahmad Tijjani ga abubuwan da kake yi ka daina. An ramba ma a gaya mishi nashi, kai ma a baka naka, wannan ma a bashi nashi. Suka ce sai an yi haka. Wanda yake son gaskiya zai sa wannan sharadin? Qul, ku ji martanin Allah sai ce ka ce musu subhana rabbi, sarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu ai ma kuntu illa basharar rasula. Ni ai mutum ne manzo. Duk abin da kuka roƙan nan aikin Allah ne, ba ɗaya nawa. So bai kamata ku roƙen abin da Allah ne ke yin kayansa ba. Jama'a kun ji? Kaga ana jingina mishi wani abu na Allah sai ya ce a'a, duk abin da kuka roƙan nan na Allah ne.
Ni manzo ne mutum, so ba ni da hurumi akan dukkan waɗannan. Jama'a, ni kuna fahimta kuma ku fahimta? Kul, Allah ya ce ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ba kowa ba ne face mutum ne manzo. Wannan aikin da duk kuka nema aiki ne na Allah. Ashe kenan ko annabi ne aka jingina mishi wani abu in na Allah ne sai ya ture, sai ce ba nawa ba ne. Wani ne ya ce wa annabi masha Allah wa shi'ita, kai da Allah kun ga dama, ya ce aj'altani lillahi niddan, ya ce ni zaka sa kishiya ma Allah? Yanzu ya kwaɓe shi. Ba ga annabi Isa alaihi salatu wasalam ba? Ai a ranar alkiyama abin da wadda suka bauta mishi, abin da nasara suka yi, Allah na kiransa akan magana. Allah ya ce wa idh qala Allah
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Lokaci ko?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah ya ce
ما قلت لهم إلا
a ran kana ji ana cewa lokaci ya ƙare.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah zai kira annabi Isa alaihi salatu wassalam akan waɗanda suka bauta mishi. Allah sai ya ce mishi ya Isa bin Maryam, ya kai Isa ɗan Maryama, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah zai ce mishi ya Isa ɗan Maryama, kai ne kace wa mutane su riƙe ka da kai da mamanka ababen bauta guda biyu koma bayan Allah? Allah ce kai ka gaya musu? Kun ji tambayar? A anta qulta linnas, kai ne kace wa mutanenka ittakizuni, ku riƙe ni, wa ummiya da mahaifiyata, ilahaini min dunillah, ababan bauta biyu koma bayan Allah. Qala subhanaka. Annabi Isa ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Yace ba zai yiwu na faɗi abin da ba haƙƙina ba ne, ba hurumi na ba ne, bauta ba haƙƙina ba ne, ba ni da hurumi a ciki. Yace ba zai yiwu na ce mutane su bauta mun ba. Me yasa? Saboda ba hurumi na ba ne. Kaga Ubangiji na tambayansa ya kaɗe abu. Yace wannan ai ba hurumi na ba ne. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ba hurumi na ba ne na faɗi abin da ba hakki na ba ne, na ce a bauta mini ko a bauta wa mahaifiyata. Yace wannan ba hurumi na ba ne, ba hurumi na ba ne. Sai ya ce ma Allah in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Allah in na ce su bauta mini ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka san ban faɗa ba. Jama'a kuna fahimta? Kaga kenan ko manzo ne aka jingina mishi wani abu na hakkin Allah zai kaɗe, ina ga wani wadda bai taka kara ya karya ba. Saboda haka abu na farko da za ka tsare in dai musulunci ne, a addinin Allah ne, abu na farko da za ka tsare shine tauhidinka, kaɗaita Allah da bauta cikin haƙoƙinsa. Duk abin da yake nau'i ne na bauta, hakki ne na Allah, to ka kaɗaita Allah a cikin wannan. Idan ka ci wannan babin, duk abin da zai biyo zai zo maka da sauƙi. In babu wannan, to baka fara musulunci ba tukunna. Allah ya datar da mu. Insha Allah cikin lokuta nan gaba za mu ƙarasa sauran ayoyin da muka ɗauko karatunsu, kuma dukansu insha Allah a nan majalisin za mu ƙarasa su. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda sanarwa ya gabata, wannan shine darasinmu na goron sallah, wadda za mu ɗauke darasinmu na laraba-laraba daga wannan masallaci mai albarka zuwa ga masjidud da'awa.
Saboda haka daga Laraba mai yawa za mu mai zuwa za mu koma bakin tafsiri na yau da gobe na wannan rana ta Laraba a nan masjidin da'awa insha Allah. Kamar yadda mun koma darussanmu na S19 ko shi ma na ranar Litinin. To ranar Juma'a dama muna karanta littafin Sharhu Sunna da kuma Adda'u Waddawa. To shi akwai gyare-gyare da aka samu na lokaci saboda cunkushewan waɗansu darussa wadda har yanzu ba mu gama shirya timetable ɗin wa'annan darussan ba tukunna, amma shi ma bayaninsa zai zo nan gaba. So kamar yadda muka ambata, ba mun yaye wannan makaranta ko masallaci ba ne baki ɗaya. So abin da muka yi, waɗannan darussa na ranar Laraba su ne muka ɗauke. So da mun yi tsarin ƙarshen wata-wata za mu dinga gabatar da waɗansu darussa a nan. To amma dai saboda canzawan tsare-tsaren da muka samu wadda yanzu na ambata, wannan yasa ba za mu ayyana darasin nan ba. To amma dai nan gaba cikin sauran darussanmu insha Allah za mu ambata lokutan da za mu dinga gabatar da darussan nan, ko kuma duk lokacin da darasin ya taso za mu ambaci, za mu sanar da darasin. Kamar yadda na ji an ma yana faɗa, na samu ƙalubale da yawa. To amma tabbas duk wanda muka ma bayani kuma yana fahimta. A School of Nursing, wannan makaranta mai albarka, ni kamar wani ɓangare ne nawa. Yau ɗin nan shekarar mu 21 a nan. Mun fara karatu a wannan masallaci tun farkon 2004. Yau kaga in ka buga lissafi a kalandan 'yan albashi ma shekara 21 ne. To kaga kuwa an jima. So akwai malamai da malamai ne na makarantan wadda tun suna ɗalibai muke tare da su a nan. So abin da za mu ambata na alkhairi shine zamanmu a wannan makaranta, tun daga jagororinta, jagororin asibiti da dukkan jama'an da muka yi alaƙa da su a waɗannan shekaru, ba wani abu da za mu faɗa sai alkhairi. Cikin wannan shekaru 21 ba a taɓa samun wata matsala guda ɗaya a shekara 21 wadda aka nemi a zauna da mu a wannan makaranta ko hukumar asibiti wannan TH namu, ba a taɓa samu ba. A shekara 21. Ba mu taɓa samu, duk jagororin da aka yi, CMD CMD da aka yi a TH, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, kusan dukkansu akwai waɗanda ma suke ba da gudumawa wajen yaɗa karatuttukan. Akwai CMD da muka yi, shafin su ma da suke da shi, an yi karatun shi yake tura wa jama'a. Jagororin wannan makarantar waɗanda suke riƙe da makarantar har zuwa wannan lokaci, duk kusan abubuwan da muke yi tare da su muke yi. Ni dai ba zan iya tuna wani lokaci da aka samu wata matsala da za a ce to ya kamata a zo a tattauna, ba mu taɓa yi ba a shekara 21 nan. Kun san su ma sun yi juriya, sun yi haƙuri. Wani lokaci idan aka zo karatun, mamaye makarantar duka ake yi, mamaye makarantar duka ake yi. To kaga in ba masu son abin da ƙaunar abin ba, ba za su yi haka ba. Yanzu kuma da muka ce za mu ɗaga karatun, kai kawo saƙonni, tattaunawa, wani sai na ɗauki mintuna shi kaɗai ina mai bayani don in gamsar da shi. To ko ba komai wannan ƙauna ce. So wannan insha Allahu ba zai bayu zuwa ga kuma a ce in mun tafi kuma mun yaye makarantar ba kenan. Sai dai kawai ganin yadda abubuwa suka yi faɗi suka yi yawa, zai zama lokaci ne zuwa bayan lokaci. To amma kuma duk lokacin da za mu gudanar da wani darasi, insha Allah yadda ake sanarwa za a sanar da lokacin da kuma darasin da za a gabatar. In mun gama tsare-tsarenmu kuma wannan komai insha Allah zai fito. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda suka ɗauki wannan lokaci ana hidima da kai kawo wajen gudanar da waɗannan darussa, Allah ya haɗa mu cikin ladan. Saboda haka muna addu'a masu shugabannin asibiti da kowa da kowa da jami'an da dukka ake.
Tafiya tare, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu da zuriyarsu albarka, ayyukansu Allah ya sa albarka a ciki. Jagororin wannan makaranta da ma'aikatanta, babba da ƙarami, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya ma zuriyarsu albarka. Ɗalibanmu da suke wannan makaranta, Allah ya musu albarka, Allah kuma ya sa albarka a cikin karatunsu, Allah ya tabbatar da su akan alkhairai na duniya da lahira. Saboda haka insha Allah ranar Laraba za mu ci gaba da gabatar da tafsiri a Masjidin Da'awa. Sauran darussanmu kuma da za mu ci gaba da yi a nan, insha Allah nan gaba za a ji duk abin da ake ciki. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.